الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan dare na ranar Litinin, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, wannan zama na biyu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Akhdari na wani malami Abdurrahman. To Allah ta'ala ya muku albarka da ni da ku baki ɗaya. Na Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, Abu Zaid, Allah ya muku albarka. Na'am, to wannan shi zai kasance mana karatu ne biyu kamar yadda mun kai muqaddima wancan sati, gabatar da tarihi na shi Abdurrahman Abu Zaid, mun kawo tarihinsa da littattafan da yayi da kuma gari ne. To insha Allah yau za mu fara karatu na farko cikin littafi insha Allah. Bayan Allah sai mu duba mala yake cewa bismillah, zan fara karatu da sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma ma rahama Ubangiji Allah subhanahu wataala ta haɗe kowa da kowa, ta haɗe maza, ta haɗe mata, ta haɗe ƙananan yara, ta haɗe manya. Kuma ma 20 muka siyo, 10 ɗi an namu, in saura za mu insha Allah. Ta haɗe mata, ta haɗe maza. Sai ke ce Ar-Rahmanu Rahim, mai rahama mai jinƙai. Wato ita rahamar Allah subhanahu wata'ala yana eba kahiri, yana eba musulmi, yana eba kowa, amma dai jinƙai ne sai mun zo alƙiyama. Jinƙai ne insha Allah sai mun zo lahira aljanna sannan mu samu wannan dama. Za mu ga wanda bai da sharhi, wannan zubi ɗaya yake kawai. Mun an su guda 10, idan kuna ganin mu anshe su ko kuma a'a a sake siyo a maishe su a cika an so wa'ancan, dan an so su ɗaya ne insha Allah. To mu ci gaba. Arrahim, ramar da Allah zai jinƙai sai mun zo ranar lahira. Domin nan duniya za mu ga kahiri da musulmi ana ba kowa na samun kuɗi ko babu? Kowa kahiri ya samu kuɗi, talaka na samun kuɗi, musulmi na samun kuɗi, kowa na samun kuɗi. Amma dai aljanna da rahama da jinƙai sai mun zo alƙiyama. Kuma wa ke samun ta? Musulmi. Allah ka sa muna ciki. Malaki cewa wa sallallahu ala sayyidina, salati tabbata ga shugabanmu Muhammad mai suna Annabi Muhammad, wa ala alihi da alayensa. Muna da alaye guda huɗu: Ali Aliyu, Ali Ja'far, Ali Abbas, Ali Aqilu. Wa'annan duk aka ce musu Ahlul Bait. Kuma Ahlul Bait ba su cin zakka. Duk wanda Ahlul Bait bai cin zakka, bai cin sadaka. Amma sai ka ji wani na hari a bani don kakana, wai sharifi ne. Sharifi bai cin sadaka, sharifi bai cin kyauta domin ka sadaka, kuma bai cin zakka don kazanta ce, kuma shi maɗaukaki ne. A sharif shi yasa yake maɗaukaki, shi yasa ba su ci ayin sun a taimaka a tallafa a ba su abin da yake babba. Amma sai ka ji mutum na yawo a ba shi don babanai, a ba shi don kakanai. To wannan duk Ahlul Baiti ba su cin zakka. Allah ta'ala ya samu dace. Wa sahabi da sahabbansa, muna da sahabbai kala kala. Akwai sahabbai muhajirun, akwai al-ansar, ko da ma haka suke al-muhajirun wal ansar. Cikin su kuma adda kashi kashi. Muna da na ɗaya suwaye? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, na farko farko daga cikin muhajirai da al-ansar. Bayan su kuma muna da minana wa'anda 'yan Badar, wanda duk suka je Badar gaba ɗaya mutum 313, gaba ɗayan su an sa ai musu certificate da aljanna. Sai kuma bai'atul Ridwan, akwai lokacin da aka je mutum 1400 suka manzo Allah mubaya'a cewa idan an kashe Usman za su je Makka a yaƙi. Duk cikin su an sa manzo Allah ya ce gaba ɗayan aljanna ne. To bayan su an ka sake hidda wasu step by steps, sai aka hidda top 10 al-ashara al-mubashiruna bil janna. Ko kalli wayancan an yi ta ba su bishara gangame kuma suna ciki, sai an ka sake isolating ɗin su, an ka ce an yi musu bishara da aljanna. Allah ka samu aljanna. Yake cewa ko yake alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin bayansa. Kulli masu wallahu alim, duk abin da ba Allah ba shi aka ce ma alami. Duk wani abu da ba ka san Allah ba To shi wani abu ne wanda halitta ta ya kai, Allah ɗaya ba halitta ba. Ko ka ji an yi waƙa wani bai halitta ba, ba halitta ba, ƙarya ce kawai, wallahi ƙarya ce. Babu wani wai ba halitta ba shi ba, a'a, kowa halitta ta an kai ba in ba Allah subhanahu wataala ba. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad, salati da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khatimun nabiyina, cika mako annabawa, wa imamul mursalin, shugaban manzanni. Na inda yake cewa salati yana daga cikin muhimmanci. Ibn Qayyim al-Jawziyya kawo cikin littafinsa Jala'ul Afham fi salati wassalamu ala khairil anam, wani littafi na babba nashi game da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo hadisai, duk duniya babu mutum irin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu abokai irin abokan wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu mata irin wa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ƴaƴa babu ƴaƴa irin wa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu sahabbai irin nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu takalme irin nawa sallallahu alaihi wasallam, babu riga irin tawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu mayafi irin nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah ya faɗi akwai iri ne. Sai shi yasa ku kalla da abin da manzo Allah da Allah da abin da ya faɗi ga baki ne da hullaci wacce ta yi matsayi, abin da ya faɗi ga baki ne. Kaga abin da ya faɗi ga baki ne, domin mi la yantiqu anil hawa, bai ci bai furucin son rai. To amma wai sai ka ce a'a, ga wani salatin nan manzo Allah yayi, amma wani da yayi wani salati yayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsala ce. Duk abin da an ka ce na manzo Allah yayi na kowa, sai ka tsaya babu jayayya, babu wani abu. Sai dai in ana magana hulla, ita kuma ta manzo Allah ta hita kowa, eh, ta hita kowa. Amma me babu wani abu na jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah ya nuna yahi yan adam. Sheikh ba bismillah kan babu wanda ya nuna cewa mina na yahi dan adam. A'a, ka'ida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tuwahi, yana da sutura wanda yake amfani da ita, amma duk duniya ba yadda za a yi hada. Wala qad karramna bani adam, haƙiƙa mun karrama dan adam. Za mu yi magana insha Allah, in tsaya la kai ka saurara kayan ka wuce ta. Mun karrama dan adam, to ya za a yi ka to ka ce wai ga mallam fad nan wai jallabiya ce ta wani saboda wannan jahili na? Ko da jahili na wannan alarama mallan riga ce ba a ce ta haiwa ta hi wancan. To manzo Allah sassa ya kawo wani hadisi yake cewa al-bakhil man zaka man zikira indahu falam yusalli alayya. Marwaci shine wanda an ka ambace shi, an ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai salati ba. In kana bi dan marowaci lamba ɗaya a ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da zaran ka ji bai salati ba, wanga marowaci na lamba ta ɗaya. Ana samu ko ba samu? Amma kaida in an ka ce ba wa'ancan da ba, in an ka ce la ilaha illallah, to ka'ida jimla ta cikawa. Wurin kiran sallah la ilaha illallah, jimla ta cika ko cika ba? Ta cika. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Jimla ta riga ta cika. Ila mun fahimta. To amma shi yasa wurin kiran sallah an ce la ilaha illallah, to jimla ta cika, jimla ta riga ta cika. Yanzu wurin kiran sallah ba sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai me idan an ga wurin salati da an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yawai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara arziki. Idan kana fama da rashin lahiya, yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana fama da damuwa, yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yawan salati yana ƙara ma mutum shiga rashin shiga damuwa. To mun ƙara wannan yanzu insha Allah. Malai yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf, farko abin da ke wajaba akan baligi. Shine malai yake cewa mu kayan mu tai waye baligi, ga wasu sharuɗa na baligi guda biyar. Na ɗaya, namiji baligi duk wanda ya kai shekara 5 ya balaga, kuma dole sallah ta wajaba akai ne, azumi ya wajaba akai ne. Dole na ɗaya ya kai shekara 15, na biyu ya fara mafalki, na uku ya fara gashin hamutta ko na mara, na huɗu ya fara ƙurajen goshi, na biyar shine ya murya sai ta canza. Ga ƙwara guda na shida shine ya fara mafalki, the most kenan babba ya fara mafalki. Wayanga ba dole ba ne sai wani yayi su. Wani bai ƙurajen fuska, wani yana iya balaga bai fara mafalki ba. Yes, wani na iya ce ma wallahi shi yanzu bai taɓa mawalkin gashi ne yana kwance da mace ba, saboda jiki na kakkama doro ka ce ustazu, a'a jiki na. Wani shi kuma ba kwana biyu kwana uku sai ya mawalki, gane ya aure kullun cikin sai ya kai yana taimama in zai sallah, kullun taimama.
To Allah ta'ala ya samu dace. To mace wa ita kuma, ita ma mace alamomin balaga nan mace ta fara haila ta kai shekara 15, da ta kai 15 ko ba ga haila ba ta isa ta fara kidan dangi gaba. To misali kai baki gane ba, akwai wanda tana cikin gidanki wallahi ba ki gane ma gaba ya hito mata, don akwai wanda gaban su ba babba ne ba, in sun sa riga ko riga sun kasa ba a ganin komai. To ƙarshen ta fara kidan dangi ko gabanta ɗan ƙarami ne amma me ta fara haila. Sannan especially wayan yaran da shegen tako inda suna zuwa islamiyya ta san komi, tana fara haila ƙyale ki ta yi wallahi, ta je ta yi wankan ta yi tsarki don ta riga ta san jininta. To Allah mu yi ƙoƙari da kaga ƙaunar ka ta kai 15 sai ta yi sallah, da ƙaunar ka ta kaga gaba ya fara hito mata, ka ce ai shekara 12 ta, ka ce ko shekara ta 9, ko kalli gaban ta gani haka dai. Kuma wallahi mata suna cewa ai shekara da 12 13 ai bata balaga ba, ƙarya ce. Kuma ga gaba ya hito mata wa wata tana haila wai bata kai shekara 18 ba ko bata kai 15 ba. To wayan ga da alamomin fito dole sai mutum ya yi ibada. Allah ya datar da mu. Malai ce tasihu imani, ya ingantar da imaninsa, da in ya san yana rabi ruwa rabi kololo ya ƙara gyara shi. Summa ma'arifatu, sannan ya san ma yasluhu bihi fardu ainihi, abin da ke gyara farilla ainihinsa, ni ke gyara farilla ainihinsa, ni ke sa ya zama mutumin kirki, menene zai ƙara mai imani, menene zai kusanta shi ga Allah subhanahu wataala. Gashi nan muna yanzu ba abin da yafi abin da muke yanzu. Ka kami salatu, kamar hukunci hukuncin sallah. Wani na yi ma sallah, ka ce Sheikh Abdul Jalal do Allah na yi sallah ban samu magaraba, do Allah ta kai mai ita. Ko Ali do Allah abin da akwai na yi fitsari kama mai ruwa. Ana wannan wallahi kai za ka fitsari nan kuma kama kanka ruwa, dole ne. Wa tsara da tsarki shine muka magana, wasu yamu da azumi. Wannan har yanzu dai abubuwa na da ke wajaba gawa baligi ya san su. Kaga duk dole na mu san su, duk da alhamdulillah duk mun karatun littafin kura mun ce mu faro daga mina na tushi, ma'ana karatun nan da mun kai na ƙasa yanzu mu dawo da shi kawai, mu dawo sai mu ci gaba, sai mu ci gaba zuwa inda ba mu ta gani. Malaiki wa yajibu alaihi, yana wajaba gare shi wa Allah ya muna albarka baki ɗaya. Abin da yasa ina ce Allah shi muku albarka sai ga a na ci da kaina kenan. Allah shi muna albarka baki ɗaya. Wa yajibu alaihi, yana wajaba ga wa baligi an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah. Duk abin da kaje an ce haram ne kai ƙoƙari ka kiyaye. Wa yaqifa inda amrihi, ya tsaye inda anka umurce shi, wa nahyihi, da haninsa. Wa ya tuba ila Allah, zuwa ga Allah subhanahu wanda tsarki ya tabbatar ma, qabla an yasada alaihi, gabanin Allah ya hushi da shi. Can da yake cewa ya kiyaye akan dokokin Allah, ya tsaye inda anka umurce shi da haninsa. Wai tambaya nan malamai sun saɓani, wai da abin da anka ce ma kakkai da abin da anka ce ma kai wahi wahala yi. Dalili za ka na hankali, bismillah.
Wanda an ka ce
Abinda anka ce kakkai yahi wahala ko abin da anka ce kai ka kasa yi? Abinda anka ce kai ka ki, to ba a samu wanda zai aka sina wai. Abinda anka ce kakkai ai shi ne suka ce. To ni abinda anka ce kai na shiga ma don na gaba mu da yawa. Yes, to abin bari mu samu dalilin ko guda biyu. Na'am. Abinda anka ce kai yayi wahala kun ka ce, a kawo misali.
Yanzu abin da aka ce kai, kamar yanzu malla ni da don misali, yanzu kaga abin da an ce kai, ni da nau gani kamar ya wahala.
Na'am. Akwai mai ƙara kawo misali?
Kamar sallah.
Sallah an ce kai tana da wahala. Azumi an ce kai yana da wahala. Zakka an ce kai tana da wahala. Neman ilimi yana da wahala. To yanzu mina na ni mun ka zaba
Abinda an ce kai.
Abinda an ka ce kai kai shi. Ai ku ce ka gana abin da an ka ce kai, to sallar da an ka ce kai kai ko to kai ta yadda manzo Allah ya ce. Azumin da an ka ce kai kai shi irin na manzon Allah, domin abin da suka ce la yaqbalu al-amal illa bi niyya, ba a karɓa aiki sai da niyya. Wala yaqbalu al-amal bi niyya illa bi ikhlas, ba a karɓa aiki da niyya sai ka sa ikhlasi. Wala yaqbalu al-amal wan niyya wal ikhlas illa bi mutaba'a, ba a karɓa aikin ka da niyyarka da ikhlasin ka sai ka yadda manzo Allah ya ce. Yanzu ba an ce mu yi karatu ba, muna makaranta alhamdulillah mun ɗauke wannan ko, to don Allah mun kai shi ne kaga nan na adda wahala. Ibn Qayyim al-Jawziyya littafi guda akan wannan. Inda kun ɗauki na wancan, ni da shiga wancan dalili ɗaya zan shiga in ta kawowa, in ta kawowa. Amma ko da ma duk wanda kun ka zaɓa zan shiga akasi ne don mu ƙara samu. Yanzu kenan kana ya tsaya ka gano, o ka tambaye wasu, kuma duk wanda ya zaɓi wata kala kai kuma za ka zaɓi naka daban don kana da dalili. Sai ka tambaye shi da an ka ce ka sha giya, Ka kishan giya da an ka ce kai ibada yadda an kaso wani hiwala da yawa mutane za su yawa kawai barin shan giya ya hiwala, amma sai ka auna mutum nawa na shan giya shi ya ga. Amma a'a, sallar da an ka ce kai kayi ta irin yadda an ka ce baka ma san shi ba yanzu wanda da ya zito yana tambeli ya sha wuta, sai dai irin wanda sun ji kuɗi can su dan kurɓa kurɓa wannan ta sama iska ta tura wannan mai kahirin cada. To Allah ta'ala ya samu dace. Za mu shiga gabar da za mu yi ta ƙarshe, wa shuruɗu tauba da sharuɗan tuba. Kana yin aiki ka ba yanzu gaba ɗaya muna saba ma Allah, to ya za a yi mu bari? Ƙa'ida ɗaya ka ce na tuba, na bar shaye-shaye, na bar kaza, to wai haka ɗai in ka ce ka tuba yayi? Annadamu alama fata, yin da na sani abin da kai ya kubuce ma jinan kaddarta. Hashimu ne yayi bidan mata, Hashimu ya are hannu abubuwan Allah ya sawwaka kawai sai dai to ce wala ya tuba. Sai Hashimu ne ce na tuba, sai ka ce na ɗaya kai niyyar duk abu kai da ka sanin kai amma dai na ci amma ɗayan mutane na yi kaza na yi kaza, ɗaya kenan. Wani yatu kuma da niyya Allah ya'uda ila zambi, cewa to daga yau ba zan koma ma zunubin nan ba, daga yau ba zan koma ma wannan zunubin da ni ba, ma'ana ba zan koma miya na ba wannan zina na riga na yi na tuba Allah ba zan koma ba. Na nawa mun ka samu? Biyu. Fi ma baki alaihi min umuri, ya ce duk abin da ya rage ga rayuwata, ce duk abin da ya rage ga rayuwata ba zan sake ba. Wa an yatrukal ma'asiyati, kuma ka bar sabon Allah nan fi sa'ati ya cikin lokacinta, ba lokacin da ka sabo ba to kai ƙoƙari ka bar shi. Sannan lokacin da kake sabo kai ƙoƙari ka bar sabon Allah nan, in kana mutalabbisan biya, ko da ka kasance mai kwabuwa da shi. Ina kai to sabon Allah ake, ina za kana sabon Allah kaka ce to wallahi dai gurgudu mun taba iya shege. A'a, an yi nasiha ce ka tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba lokacin da bawa zai yi sabon Allah ya daga hannu ne ce Allah na tuba, ba ce sai Allah ya yi mai. Ka sake yi ka ce Allah na tuba, sai ya yahi ma. Allah zai ce a ba na ya san da Allah shi ya Allah yayi sabo kuma ban so ya ce roƙona na yahi mai. Shi yasa kakka shiga tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa da Allah kakka shiga. Wallahi tallahi bari in ga muku, baka san iyaka wanda zai biyo nan bai ce an dai wara dai. Wallahi sai wani ya ce sun dai wara dai, kwana biyu sai sun wace. Ko ka yadda da magana ta, na rance da Allah sai wani ya faɗi haka, don al'umma su ba su suka sun gane alheri ba. Duk yanzu zaman da aka yi wannan nan a zauna nan wani bai damai ba, na rance da Allah zaman ga yadda mai, kuma wallahi sai wani kusun jiya sai wani ya ce zaman nan suna aka wa mitin. A'a, to me hana maka shigo? Dole sai kun jiya. Ina haɗa muku wannan ne kakka jiya ka bugi wani. Sai an yi, sai wani ya ce ba don Allah aka karatu mano a bata musu rai. Sai wani ya ce dalilin da yasa an kasa karatu don ya saba. Yanzu kila an yi karatu a yi wani misali ba ku san da shi ba, ban san da shi ba. Kila ko kun san da misalin ba wanda ya min magana an kawo in kawo misalin nan, sai wani ya ce wallahi wani na ya zo ya siya huɗu maganar nan a mai wa'azi, kuma kai baka sani ba. To shi yasa ko da kun ji wannan, duk wanda zai kuwa ku ƙyale shi. Duk yadda mutum ka sabon Allah in ya tuba wallahi Allah zai yayi mai. To duk wanda ya sani ina sabon Allah mai yawa kuma wallahi Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Kowa ya san wanda yake da gaske taubatan nasuwa, kai tuba ta ƙwarai, Allah zai yayi ma. Allah ya samu aljanna. Wala yahillu lahu, baya halatta gawa baligi an yi ta'akhirat taubata, ya jinkirin tuba. Kana baligin kawai ka balagawa wayancan shekaru da wayancan alamomin da an kai ne kai jinkirin tuba. Wala yaqulu, ba zai ce ba hatta ya hadini Allah, sai Allah ya shirye da ni. Wani ya kamata a baccaca, to kai muna addu'a sai Allah ya shirye da mu. Wani ya kamata a bar aro hannun nan, ai muna addu'a sai Allah ya shirye da mu. Wannan kure ne kawai. Kana sabo, an gane sabo ne, na tuba. Kana sabo, kai abin da ba daidai ba, ka gane, na tuba, kakka damu. Fa innahu min alamati shaqa, yana ga alamar tabewa. Duk wanda kaga yana shaye shaye an ka ce bari, ya ce a mai addu'a sai wallahi yana da wahala ya bari. Amma ya yarda da sabon Allah ya kuma bai da niyyar bari, to wannan an da matsala. Amma kaga wani ƙoƙarin boyewa ya kai ma, to wannan insha Allah shaye yana ya barin shaye shayen nan. Kuma dole ku ga kuna alhamdulillah komai ba ku sha, don Allah ku jawo ƴan uwa wayanda da wannan matsala. Ka san mutum na ba a kyala mutum akai ba, a jawo shi ana dan lalaba kai ne, ana lalaba kai ne har ya yadda sai a wuce wurin nan. Wal hizlan da yasuwa, wa damsil basirati da shafewar basira. To duk wa'annan alama, duk wanda kaga yana cewa wai shi wallahi bai barin sabon Allah sai Allah ya shirya da shi. In kana bi tababbi da ka zo ka gane shi. Idan ka ji mutum na hadin sabon Allah ai kowa yana yi. Ga wata formula da muke yi. In ka ce wani da Allah ka bari, sai ce ai wanan nan da ka wa'azi wannan da ya kai ta hitau.
Babu ruwanka. Alhaqqu maqbula walau in min jahilan. Gaskiya ana karɓar ta ko ga bakin jahili ce.
Na'am.
Kaka zo ka ce diyo shi an ga sabon ustazu, yoshi an fara karatu, duk ba shekaran jiya na ga kun shiga masallaci ba. Wallahi kana waɗa mu wani ce ma zai sabon ustazu. Kuma dole ka'idar ta karatu, in kana karatu dole sai rayuwarka ta canza. Tambayar ku zan yi, dun girman Allah ya so iya kai kana karatu mutu nan, wai kai kwana 2 kwana 3 kana karatu rayuwarka ba ta canza ba? Ƙarya wallahi, inda gaskiya kai sai rayuwarka ta canza. Wallahi sai an ga abin da baka ɗauka da in an kai ma shi bala'i zai, sai a to aka kai sanyi, sai wani ya ce ustazu na yanzu shi yasa. Kuma ka ga da abin da ya an kai shi baka hada, sai ka ga yanzu an yi shi ka kamatar da jijiyar waya, saboda ni ka fara jin abin da ashe lamarin ga yadda yake. To duk ina kawo muku wannan ne ko da wani abu ya faru, ko ya faru suna ɗaya da kaka ce Allahu akbar, margiyayi Hashim ya mana bayani. To Allah ya datar da mu. To ina ganin kamar kila ne kamata mu tsaya ko sai mu tashi ko mu jaye wanga, sai mu tashi wai jib ko mu tsaya nan. To mu tsaya nan, to mu tsaya nan insha Allah. Bari in haikaito karatun da muka yi yau, abinda muka haikaito cikin bayan an yi mu manzon Allah salati. Wani sahabin manzon Allah ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai in raba kamar ibada ce, kamar sulusi ya rubu'i, in yi ma kashi ɗaya. Manzon Allah ya ce in ka ƙara yayi, har an ka kai rabi, ya ce in ka ƙara, ya ce in ba da rayuwa ta gaba ɗaya, ya ce to da kai kuma duk buƙatar ka sai Allah ya biya ma duk buƙatar ka, ka yawaita salati. Da zaran akwai wasu abubuwa guda uku, in ka ga damuwa ta ma yawa ka ɗauke su, da kaga bala'i ya kai bala'i, kai wata salatin manzon Allah, kuma in su samu kai na ƙwarai full. Na biyu, ka yawaita istighfari. Da kaga ta ka ɓaci, kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi, ka dawo ma istighfari kawai. To bayan kai istighfari sai ka kama ugga, ka kama hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim, ko ka sa hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Na ni wallahi na gani cakwakiya ta mun yi ta kallonta. To kuma idan mun ka ga mun yi, Allah bai sa mun tsallake ba, sai mu ce alhamdulillah, wata gawara ba sa hanka aje mana. Kuma wallahi ni na yarda, ni duk addu'ar da ni na san ta ba za a karɓi wannan addu'a taka ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana a karɓi addu'a, na ɗaya cin haramun, na biyu rashin alƙawari. Ya an kai haka a ko haƙuri a ya ci gaba. Mun fahimta? To menene muka magana? Eh, Cin haramun ɗaya.
Cin amana.
Bayan su na uku, rashin biyan masu biyar ka bashi.